Ban tashi sanin yana da wasu matan ba sai bayan mutuwansa. Story time. Na auri mijina a 2023. Na aure shi a matsayin ba shi da mata. Duk da ya manyanta, amma ya nuna min jinkirin aure ne kawai. Iyayensa sun zo, an yi komai da komai, ni ma na da shi kwata-kwata bai fi wata 3 ba muka yi aure. Wato yana da duk wani abun da nake so game da wanda nake so na aura, wato namiji kenan. Yana da shekaru, ya kai aƙalla shekara 50, kuma bai taɓa yin aure ba. Sannan kuma yana da kuɗi da duk dai wani abun da ya kamata a ce namiji cikakke yana da shi, yana da shi. Don haka me nake jira na accepting ɗin shi da ya nuna min yana so ya aure ni ne? Ban jima ba na gabatar da shi ga iyayena, shi ma ya gabatar da iyayen shi ga iyayena. Kar ku manta na ce muku da ni ma na da komai da komai bai fi wata 3 ba muka yi aure. Ya ɗauko ni ya kawo ni a garin Abuja, don a nan ne aikin shi yake da kuma businesses ɗin shi. Mijina yana yawan fita waje, yau yana can, gobe yana can ne, don haka bai cika zama ba. Shi ya sa ma na ce yana da duk wani abubuwan da nake son mijin da zan aura yana da shi. Domin bayan son mai shekaru da kuma mara mata, ina son namijin da bai cika zama ba, wato matafiyi kenan, saboda ina son na yi wadaƙa yanda nake so. Ba ni da matsala a gidan shi. Cikin shekarun da muka yi zaman aurenmu, komai da komai lafiya lau. Ina da kuma yaro guda ɗaya, sai kuma cikin na biyu da yake jikina wanda ban san ko namiji ba ne ko na mace ne. A haka ne wani tafiyansa da ya yi, ya yi hatsari, kira ni aka faɗa mun. Bayan tashin hankali, aka ce za a wuce da gawan shi garinsu domin a je a yi mishi sutura a can. Mun je garin shi, an yi mishi sutura, an yi komai yadda ya kamata. Amma kuma ina jin wasu ƙus-ƙus ƙus-ƙus da ban gane ba. Sai daga baya, bayan an yi addu'an uku, wasu mata suka iso. Bayan isowansu aka tarbe su. An tarbe su irin dama an san su ɗin nan. Babu matsalan komai. Daga baya da yamma aka ce min akwai family meeting za a yi. Iyayensa su ma suna da ɗan nasu arzikin daidai gwargwado, don haka ba zan ce sun depending a kan shi ba. Kowa a family ɗinsu yana living okay. Wa'yannan mata biyu da suka zo duk sun zo da 'ya'yansu, kuma 'ya'yan nasu manya-manya ne, domin aƙalla yaron ɗaya a ciki ya kai shekara 20. Na ɗayan kuma zai kai irin 13 ɗin nan, da kuma sauran yara ƙanana. Wannan ɗin tana da yara huɗu, wannan kuma tana da yara uku. Da aka kira family meeting ɗin nan, duk da ni ban san dalilin kiran ba, amma a nawa tunanin na yi tunanin ko an kira family meeting ɗin nan ne saboda a yi maganan wasu basussuka da yake bi ko kuma wasu abubuwa da ya shafe shi. Duk da na san ya kamata a ce sai bayan an yi bakwai kafin nan a zauna a yi irin wannan zaman. Daga nan ne fa aka fara magana. Baban mijina ya jima da rasuwa, wannan na san da shi, mahaifiyansa ce ke raye, ita ke magana. Bayan irin wa'azi dai da irin tunatarwa da ta yi mana da komai da komai, kawai abin da na fara ji shine ga kishiyoyinki, wa'yannan matan marigayi ne. Ban gane inda maganansu yake dosa ba, sai da ta sake maimaita min akan cewa ai yana da wasu matan da kuma 'ya'ya, sai dai ba a Najeriya suke ba. Wa'yannan matan nasa biyu sun san da junansu, ni ne kawai ban san da su ba. Su ɗin ma sun san an aure ni, amma ni ban san ina da kishiyoyi ba. Ni duk a tunanina ni kaɗai ce matansa, bai faɗa min yana da wasu matan ba. Don haka su sun san da ni, ni ban san da su ba. 'Yan uwansa sun san da matan, ni ne kawai dai aka bari a cikin duhu. Mutuwan mijina bai gigita ni kamar yadda wannan maganar ya gigita ni ba, domin sai da na suma na farfaɗo aka ci gaba da min bayani. Dai jin su kawai nake, Allah ya sa akwai 'yan uwana a wannan gurin nan, in ba haka ba ban san irin halin da zan shiga ba, ga kuma cikin da yake jikina. Sai da na ji kamar wani naƙuda ne zai taso min, ana ganin kamar ko zan haihu ne. Da ƙyar dai aka dakatar da abubuwa, likitoci suka yi controlling abubuwa, Allah ya sa ban haifi ɗana a haka ba. Domin na san ko na haifi wannan cikin ba lallai ya zo da rai ba, don kwata-kwata cikina wata 6 ne. Wa zan kama yanzu? Shi ya rasu, ga shi matansa sun zo, ni ina tunanin ni kaɗai ne. Aka dai zauna aka yi magana bayan an sallame ni daga asibiti muka dawo gida. Amma dai hankalina bai kwanta ba, iyayena su ma abin ya ɓata musu rai sosai saboda abin da aka yi. Iyayensa da suka zo neman aurena ba su nuna cewa ya taɓa aure ba, shi ma bai nuna ya taɓa aure ba, sai yanzu bayan mutuwansa nake sanin da cewa yana da wasu matan.
Iyayena suka ce za su tafi da ni domin hankalina ya kwanta. Haka muka tafi garinmu da ni da iyayena, aka ce a can zan yi takaba. Iyayensa suna kira suna duba ni. Yanzu dai gaskiya hankalina a tashe yake, cikina ya shiga wata na 8, amma kuma hankalina a tashe yake, kuma na kasa yafe masa abin da ya aikata min. Kuma ina ji kamar takaban da nake masa ma in daina wani lokaci, duk da iyayena suna tattausar da ni da kuma iyayensa yanda suke nuna min kulawa. Amma idan na tuna ya ci amana na, mata biyu da 'ya'ya manya-manya, ni ce kawai mai ɗa ɗaya a cikinsu. Ba ma wannan ba, cin amana ne wannan. Yana da wasu matan bai faɗa min ba. Ban san me zan masa ba, in masa Allah ya isa ne da ya ɓata min rayuwana ko kuma yaya. Don Allah ku bani shawara yanda abun nan zai fita a raina, amma kuma a gaskiya wannan abun yana damuna. Ban taɓa sanin namiji zai iya aure ya ɓoye ma wata cewan yana da mata ba sai a wannan karon. Gashi yanzu baya da rai kuma na kasa yafe masa. Don Allah ku bani shawara ya zan yi wannan abun ya fita a raina. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Ku ba ta shawara. Ni dai a matsayina na wanda na karanta wannan labarin, baiwar Allah, ki yafe mishi. Tunda ya riga da ya riga mu gidan gaskiya, ko babu komai ki tuna zaman da kuka yi na amana. A yanda kika faɗa min, kin ce min ya riƙe ki da amana, baki taɓa lacking komai ba. Kawai wannan shine laifin da ya miki a zamantakewan ku, don haka don Allah ki yafe mishi domin ya riga da ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya sa mu dace. Jama'a, ku bata shawara domin ni ban san me zan ce ba. Wannan labarin ba labarina ba ne, amma za ta kasance a comments. Sannan kuma gare ku maza, ban ga amfanin da zai sa ku yi aure ba za ku nuna ma yarinya kuna da mata ba. Ana samun irin waɗannan cases ɗin da dama, wannan ba shine karo na farko ba. Ina da sauran labari ma a irin waɗannan cases ɗin. Wasu ina mantawa ne ban karanta ba, wani lokacin kuma masu labarin su ce ba sa son a karanta, kawai tambaya na suka yi in dai ina da shawara in ba su. To don Allah maza ku daina, hakan bai kamata ba. Wannan nashi ma ya yi muni, ya riga da ya mutu tukun ta san da abun. To ina da a ce bata ma san ƴan uwan shi ba. Wasu ma har aure suke yi mata bata san ƴan uwansu ba, gashi nan dai abubuwa sai a hankali. Allah ya sa mu dace. Idan ka ga yarinya ka san da cewa ba ta son auren mai mata, kawai ka haƙura. Dan ka je kai mata ƙarya ka aure ta, sai daga baya ta san da cewa kana da mata. Wannan ma gashi ya faru bayan mutuwan shi ne, duk da na san shi bai so a ce haka ta faru ba. Amma kuma ba mu san lokacin da rai zai yi halin shi ba. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a DM ɗina na Instagram ɗina mai suna beautyboss280, ko ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Sannan don Allah idan ka zo tura labarinka, go straight to the point. Allah ya sa mu dace.